Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa babi na uku. Yau ma kamar kullum t-shirt ce a jikina kalan maroon wacce aka manna hoton mage a jiki farasol, sai wani wando ɗamamme kalar dark blue wanda ya kama ni sosai, sai ɗaukar ido nake. Na bazo da gashi na ta baya, na danne sweet a bakina, na saka takalmi na ƙirar farado mai ɗan tudu. Sannan na fito ina taku ɗaiɗai, ba iya yi ba ne, a haka tafiya ta take cikin yauƙi da gwalli. A falo na haɗu da 'yan dubiya, ban ce da kowa ƙala ba, na yi hanyar fita har Hajiya Inna wacce ke ta zuba tamkar makaɗi. Da sauri ta tashi jikinta na rawa ta nufo ni, sai dai gabanta sai faɗuwa yake saboda bata manta azabar da ta sha jiya ba. Ta idanuwanta ta hango komai, amma sai na maze na kalle ta kawai. Haba haba fi sabilillah, ina zaki je kuma baki gama samun lafiya ba? Kallon tsaf na yi mata, shi ma ba kallon rainin hankali ba ne, hakan kallo na yake. Na juya eyes ɗina masu matuƙar tafiya da ma'abocin kallo na, sannan na ce, kina da matsala da ni ne? Ina kallon yadda ta tsorata da magana ta, amma da yake Inna ta sha miya a duniya, sai ta hatsiye tsoronta ta ce, haba masoyiyata, kada ki fita baki gama samun sauƙi ba, kuma kin ga fitar ki sakaka akwai matsala tunda akwai masu harar rayuwarki. Tunda ta fara magana nake kallon ta, sannan na ce, to na ji, matsa zan wuce. Da mamaki ta matsa, amma mamaki ne fal a zuciyata, dan gani take wannan ciwon da na yi jiya da yau sai dai kamar an ƙara canja ni. Daga hakan ne idon ta lokacin da nake wucewa. Sam rayuwata bana son takura ko kaɗan, shi yasa sam ban so dawowata daga ƙasar Oman ba. Kowa ya rayuwarsa yake, babu ruwan kowa da kowa. Ina fitowa dakaruna suka biyo ni a baya. A fusace na juyo ina musu wani kallon banza, babu wanda ya kalle ni a cikin su saboda yadda suke ƙoƙari wajen yin duk abin da na umarce su, gudun kada su rasa aikin su. Ni kaɗai na shiga haɗaɗɗiyar motata wacce faɗin tsaruwarta ma bata baki ne. Tafiya na yi mai nisa sannan na gangara ƙasan titi. A hankali na fito da wani hoto a ƙasan motar. Kallon matan nake sosai don babu abin da ya bambanta ni da ita. Ina da taurin zuciya da ba komai ne yake sanya ni kuka ba. Zuciyata irin ta maza ce, mazan ma ba mazare ba, amma a yau kukan na fashe da shi. Ina rungumar hoton da ke saman ƙirjina, kuka nake sosai ina magana da ihu ni kaɗai a cikin motar. Wai momi, me yasa kika mutu kika bar ni? Na saba da ke, na saba da zama a jikinki. Ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Idan aka ce haka zan ci gaba da rayuwata babu ke a doron ƙasa. Ina kewar ki momi. Hajiya Raihana: Momi, yanzu kina ganin abin da ke wanzuwa a cikin gidan nan? Kwanan nan na ce wa Daddy ya canza min mota, amma ce min yayi sai ƙarshen shekara zai siyo min. Amma wannan yarinyar daga dawowar ta an siyo mata fitinanniyar mota. Ni ce bara gurbi kenan da ba za a canza min ba. To wallahi a bi hankali da ni kafin in fara ɗaukar mummunar fansa akan wannan yarinyar. Tana wuce ta gama maganarta, tana kallon mahaifiyarta da wani irin duba na ɗaukar fansa ta kowace hanya. Hajiya Raihana ta kalli ‘yar Habiba tana jinjina yadda Allah ke ikonsa. Tsafan halinta Hibba ta ɗauko, babu abin da ta bari na halinta, yadda ka san kofi ɗinta ce. Hajiya Raihana ta fara magana fuskar ta fayau tamkar babu wani abin da ya faru. Tsabar sanin takaicin makircin kenan ta ce, ke Hibba, ki dinga iya takunki a sannu. A haka na gama da uwarta cikin ruwan sanyi, don haka ki dinga ɓoye fushinki a kanta, idan ba haka ba kwaɓarki za ta yi ruwa. Don haka ki kwantar da hankalinki, yadda na gama da mahaifiyarta ke ma ita ma haka zan gama da ita ta shuɗe baki ɗaya. Sai dai labarin ta gwara ma uwarta ita ta haifa ana tuno da ita, to ita ba zan taɓa bari ta yi aure ba ma, ballantana har ta haifi 'ya'yan. Don haka ina son daga yau ki ba hankali, mu bi komai a sannu. In dai mota ce zan siya miki, tunda ni ma kaina mai arziki ce. Masu iya magana sun ce kafin ai ɗaran akai kwanɗi. Duk da abin ya yi wa Hibba daɗi, amma sai ta tsuke fuska, ta haɗe ƙafa ɗaya akan ɗaya, tana ji a zuciyarta da ma ta kashe Zulfa ta huta da jaraba. Wayar Hajiya Raihana aka bugo, ta dago tana cewa, oke, ku bi ta yanzu yanzu, kada ku sake ta ƙara tserewa a wannan karon, da yadda na gama da uwarta ita ma dole ne ta bi sahu. Tana gama wayar ta kalli Hibba wacce ita ma kallon ta kawai take da mamaki, tana jiran amsar tambayar ta. Sai kuwa Hajiya Raihana ta ce, na san kina da tambayoyi da yawa, amma kuma yanzu ba za ki samu amsar ki ba har sai burina ya cika, don wannan karon so nake a yi ta ta ƙare. Sai da na yi kuka na mai isa ta sannan na kamo hanyar gida, amma fa duk wanda ya gani ya san tabbas ina cikin matsala. Ni daman ba ƙiba ba, sai na ƙara figewa tamkar wata figaggiyar kaza. A hankali nake tafiya a cikin motar, amma gabana sai faɗuwa yake. Ni na rasa me yake damuna, amma dai na san hakan ba zai rasa nasaba da kukan da na sha yanzu ba, don rashin uwa babbar ƙaddara ce a rayuwa. Ni dai yanzu bani da mai bani shawara sai Benazir. Tare muka yi makaranta tun daga matakin farko, amma daga baya kowa ya ci gaba da karatunsa a ƙasar da yake so, don a nan burukanmu sun bambanta. Ita ƙasar Australia, ni kuma Oman, da haka kowa ya koma gabansa, amma fa kullum muna manne a waya ta chat, video call da sauransu.
A hankali na fara fuskantar wata mota na bi na a baya, amma ban tsaya ba, na yi dauriyar ci gaba da tuƙi na. Gabana yana ci gaba da faɗuwa. Tun suna bi na a hankali har suka fara yi da ƙarfi. Duk yadda na kai da gudu da motata kasawa na yi, sai da suka kusa cin mini. Allah ya taimake ni na shige cikin gosulo. Abin da na tsana kenan, amma a wannan karan sai gashi gosulo ɗin yayi min amfani a wannan lokacin. Sai da muka daɗe sannan masu ba da hannu suka sallame mu, amma sai na rasa wace hanya ma zan bi. Gashi na rasa yadda zan yi in ɗaga waya in kira daɗi na. Wata hanya na bi, amma fa sai da na bi nake nadamar bin hanyar saboda babu kowa tsit sai 'yan motoci jefi jefi. Ai kuwa sai ga motar nan da take bina ta ƙara biyo ni. Tsoro ya bayyana a ruhina da kuma gangar jikina. Na yi saurin ɗaukar wayata don kiran daɗi na. Bugu ɗaya ya ɗaga, ban bari ya fara magana ba. Na ce, "Daɗi, wasu ne suke bina. Don Allah daɗi, ina kan titin bayan banki wanda kike da hannun jarin nan." Sai na kashe wayar. A haukace Malik ya ajiye glass cup ɗin da Hajiya Raihana ta zuba masa sassanyen zoɓo wanda ya sha kayan haɗe-haɗe halastacce da bara gurbi, don dama ta saba bin bokaye da malamanta. Tana gani ya tashi a firgice kuma bai ce mata komai ba, yasa ta sha gabansa da magantu ta magantu. Haba daɗin yara, ina kuma zaka daga dawowarka? Fuskar da wasu musgar iska yayi sannan bai ce mata ƙala ba, ya fice da mugun sauri har yana haɗawa da gudu saboda ya samu ya buga waya don a kai wa 'yarsa gudunmawar gaggawa, saboda ba ƙaramin son 'yar tashi yake ba. Hajiya Raihana ta bi shi da sauri amma bata cin masa ba. Ta ɗan yi dariyar yaudara don ta san yau ta 'yar gwal ɗinsa ta ƙare, sai dai wata Zulfan amma ba wannan ba. Yadda ta tsana ahalin Jidda abin har ya ɓaci, saboda haka ma su kansu iyayen Jidda da 'yan uwanta sai da ta sa aka cire musu tunanin Zulfa baki ɗaya, su ji sun manta da ita ma a doron ƙasa. Saboda haka ba su neman Zulfa, ita ma bata neme su ba. Hankalinsa ya tashi sosai, ya shiga goge Zulfa yana gani duhu-duhu a lokacin da komai ya faru, don suna bin bayan waɗannan mutanen komai gashi da alamar sun kusa cin mata. Harbin motarsa aka yi amma tsaf sun ki tsayawa, sai faman harbin iska suke. Ita kuwa Zulfa duk iya tserenta yau kasawa ta yi, musamman da take tauraruwar 'yar sukuwar doki, amma kuma yau kasawa ta yi saboda yau cir take da nauyin zuciya da jiki da na ruhi. Karon farko kenan da ya kasa taimakawa 'yarsa, ba ta neman wani a wajensa ta rasa ba, musamman a sanda ta rasa mahaifiyarta. Sai gashi yau yana ganin 'yarsa cikin halaka amma kuma ya kasa taimaka mata ɗin, don duk harbin su da aka yi bai sa sun tsaya ba, sai ƙarasa hawan motocin su iska da suke yi. Su dole sai sun cika burinsu na kashe Zulfa. Da mugun gudun su suka kawo mota, harbin motar ta kawai suke yi, sun harbi sama da rabin gilashin murfin motar. Duniyarta da jarumtarta duk suka ƙare kawai. Daga ƙarshe ta gangara cikin rami da mugun zurfi da kuma gudu. Wanda yake nan a gefen titi ganin ta faɗa rami yasa suka yi wata muguwar dariya suka wuce da mugun gudu. Mutuwar zaune Malik yayi, ya kasa ko da motsa ɗan yatsansa don ganin abin da ya faru. Kuka da hawaye suka kasa fitowa daga kwarmin idanuwansa. Ya samu shuɗewa ta wasu awanni, ji yake tamkar mafarki yake yi wanda yake cikin farkawa, amma ya kasa farkawar saboda tsoron mafarkin. 'Yan sandan sun yi yunƙurin bin waɗannan mutane, amma ganin halin da Alhaji Malik ya shiga yasa suka kasa aiwatar da komai. Don kiran ambaton Allah yake yi, jikinsa sai wani irin kyarma yake yi da tsuma, idanuwansa kuwa sun yi wani irin mugun yin ja da tamkar idon jini. Sosai abin ya ba su tsoro, da sai dai suka tsaya da motar su sai dai abin da ya faru, sai dai inda abin ya faru. Amma babansu ya ba da doka akan a tsare wannan titin da waɗannan ɓangarorin suke don a tantance su waye suka yi wannan aika-aikar. Sannan ya tura musu da lambar motar. Kasa fitowa daga cikin motar, sai wani irin haki yake yana danna saitin zuciyarsa. Sosai 'yan sandan suka tausaya masa, suka kasa bashi baki akan wannan babban lamarin, don duk wanda ya kwana ya tashi a garin ya san irin bala'in son da Malik yake yi wa 'yarsa. Ɗan sanda ɗaya ne ya yi ta maza ya matso kusa da shi ya dafa kafaɗarsa cikin faɗuwar gaba ya ce, "Mu musulmai ne Alhaji, kuma ba za mu yi biris da ƙaddarar mu ba, kuma daman asali yana nan yana can a Lauhul Mahfuz. Ka nuna juriya da jarumta a zuciyarka, ka yi ta kiran sunan buwayi gagara misali, shine ke taimakon mara ƙarfi da kuma mara jarumta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ya kamata ka dinga ambato, ba riƙe zuciyar da bata da ƙashi ba, don komai zai iya faruwa da ita. Daga nan ka mutu ka ce wa Allah saboda ƙaddarar da ya yi maka ka kashe kanka da ciwon zuciya. Kaga ka zama mai butulce wa Allah, tunda babu abin da Allah bai yi maka ba. Ka taso cikin ahalinka, wani ko yana can bulayi duniya a kufai, bai san iyayensa ba, bai san ƴan uwansa ba. Wani kuma babu abin da Allah bai bashi ba, amma a ƙaddararsa sai ya hana shi haihuwa, kuma yana so amma haka yake haƙura. To kai me yasa ba za ka yi wa to kai me yasa ba za ka yi wannan haƙurin ba?" Sosai Alhaji ya dawo da Kafatanin linzamin ganinsa zuwa ga wannan ɗan sandan, sai ya ji ya samu wani kyakkyawan hope, saboda haka sai ya fara kiran sunan Allah. Kawai sai ya ji ya samu ƙwarin gwiwar fitowa. A hankali ya fara takawa sannu sannu, duk da juriya da dauriyar da yake son arowa, amma kana ganin sa zaka gane maraunaci ne akan abin da yake so, ba shi da jarumta ko ɗaya ta wannan sashen. Da sauri yayi baya ganin har an fara fito da motar Zulfa daga cikin wannan ramin. Baki ɗaya motar ta yi wani kwasa-kwasa, alamu sun nuna wanda yake cikin motar babu makawa ba zai fito da ransa ba. Mota ma ta yi haka, ballantana mutum. Bai san sanda wani mugun jiri ya rinjaye sa ba, ya faɗi a wajen, ya faɗi tamkar matacce. Wani irin kuka mahaifin Zulfa ya fara, dukkanin 'yan sandan jikinsu ya yi sanyi sosai, a cikinsu ma sai da wasunsu suka yi kuka, saboda sun fi kowa sanin yadda yake matuƙar son 'yarsa, wato Zulfa. Zai iya sadaukar da komai nasa saboda 'yarsa, wacce matarsa mafi soyuwa a ransa. Baya ɓoyewa son da yake wa Zulfa a gaban kowa, shi yasa da dama mutane idan suna neman wani abu a gurinsa suke haɗawa da yi masa kirari, baban Zulfa kuma uba na gari, zaki majinginar Zulfa. Ko da a TV kuwa wannan kirarin ake yawan yi masa, kuma duk yawancin kamfaninsa da sunan Zulfa yake buɗewa, ko gajiya da sanya sunan baya yi saboda son 'yarsa da yake yi. Sai gashi rana ɗaya Allah ya aiko musu da wata mummunar ƙaddara wacce take barazana da rayuwarsa, don mutuwar Zulfa tamkar mutuwarsa ce. A hankali Zulfa ta buɗe idanuwanta, wanda ya yi mata wani irin mugun nauyi. Babu ciwo ko ƙwarzane a jikinta, saboda a lokacin da hatsari ya same ta har ta fada cikin wannan babban ramin mai mugun hatsari, yadda ka san an cillo ta daga cikin wannan ramin, ta riƙe wani ƙarfe ta dinga sauka a hankali har ta koma cikin wani ɗan ƙaramin lungu, tana murnar tsiran da ta samu. Sai me kuma? Wani ƙaton kumurcin maciji ta gani a cikin wannan ramin, ta kurma wani uban ihu wanda ya sa hankalin kowa ya dawo wannan ramin. Nan da nan Abi mahaifin Zulfa ya taso tamkar mahaukaci, 'yan sandan nan suka riƙe sa, aka kira masu agajin gaggawa suka fito da ita a sume tamkar matacciya. Amma abin da ya ba kowa mamaki bai wuce yadda suka ga Zulfa ba, saboda babu ko ƙwarzane a jikinta. Alamu dai sun nuna cewa wani abin ta gani ta tsorata. Abi da Hajiya Inna da suka fara cin karo sun rabba uban tagumi suna kallon ta. Dukkanin nutsuwarsu da komai nasu yana ga Zulfa. Idanun Hajiya Inna sun yi jajir, alamar ta sha kuka har ta gaji. Ta juyo da kallonta kan mahaifinta, shi ma dai kusan halin da Innar ke ciki shi ma haka ya samu kansa, amma fa nashi ma har ya fi na Innar, dan shi jijiyoyin kansa sun tashi sun yi raɗa-raɗa da su. Tausayinsu ta ji ya ɗarsu a zuciyarta. Waɗannan mutanen biyu, wato Inna da Abinta, su ne mafi soyuwa a rayuwarta, da su ta tashi ta buɗe ido, su ne kominta a rayuwa. Sai kuwa Murasha ‘yar uwarta kuma aminiyarta. A yanzu ma ta yi mamakin rashin ganinta, amma ta san hakan ba zai wuce rashin amincewar mahaifiyarta ba na samun momin Murasha. Ta tsane ta sosai, ko gaisawa ba ta haɗa su. Dama ita Zulfa ba ma'abociyar gaisuwa ba ce. Dona girman kanta, sai dai kai babba ka zubar da girman ka, ka durƙusa har ƙasa ka gaishe ta, amma ita ta fi ƙarfin gaisuwa. A hankali ta buɗe bakinta wanda ya yi min nauyi, na ce, Abina. Da sauri ya juyo yana kallo na, ya ƙaraso inda nake har yana haɗawa da tuntuɓe, ya shafa gashin kaina yana kuka ya ce, Zulfa kin tashi? Me yake yi miki ciwo? Me kike so? Duk lokaci ɗaya yi min wannan tambayoyin. Ita kuwa Hajiya Inna cewa ta yi, ‘yar nema, duk kin sanya mu a cikin tunani da zulumi. Sai ta fashe da kuka sosai har da majina, don tana masifar suna. Ni da kaina na tabbatar da hakan. Ana ta zuwa duba ni, duk da babu abin da yake damuna yanzu, dan na warke baki ɗaya. Amma sai dai Abi na ya hana ni sakat, don ko tafiya zan yi sai ya ce min wai in yi a hankali. Har ranar da za a sallame ni Hajiya Raihana bata zo ba. Ranar muna zaune ni da Murasha, Hajiya Inna kuma tana sallah. Ta idar tana jan tasbaharta, wato sarbi, sai muka ji sallamar ta kamar daga sama, ita da ‘yarta Munirat. Ta sha wata uwar kwalliya tamkar za ta zo gidan biki. Wani leshi ne a jikinta dan ubansu, nan faɗar kuɗin sa ma ɓata baki ne saboda yadda ya tsaro. Ya fitar da kyawunsa na asali da zallar zunzurutun kuɗinsa. Ta yi ɗaurin ture ka gatsiya. Dama kuma ita wannan ɗaurin shine ainihin ɗaurin ta, in dai ba a baya ta sanya ba. In dai ba a baya ta sanya ba. Munirat ma ta yi kyanta sosai, tana sanye da wasu ƙananun kaya wasu shegen kyau, wando jeans mai ruwan zaiba da kuma farar t-shirt wacce ta yi bala'in kamata. Ga uban attachment da ta sanya a kanta, wato gashin doki, don su dama gashin uwarsa suka yo. Kallo ɗayan da na yi musu na kawar da kaina, ina yi wa Murasha magana don ta haɗa min ruwan tea babu madara. Ina jin su suna yi min sannu a wata murya a dausashe tamkar wanda aka yi wa dole. Hajiya Inna ta yi musu kunnen uwar shegu don san ta ƙi jinin Hajiya Raihana saboda yadda take son ta ga bayanta, don ta raba ta da ɗanta. Dama ba ta gaida Hajiya Inna ba, saboda haka ni ma ban amsa sunanta ba.
Ban amsa sannunta ba, don gani nake duk wanda zai muzunta min inna sai inda ƙarfi na ya ƙare. Don haka da suka gaji da zaman su, suka nemi hanyar tafiya. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.